Assalamu alaikum wa rahmatullah. Waɗannan wasu 'yan tambayoyi ne na shirya su zuwa ga mabiya ƙungiyar Tijjaniya. Ni mutum ne mai neman gaskiya. Na binciki dukkan ƙungiyoyi, na duba Tijjaniya da Ƙadiriya da Izala, kowa yana da'awar cewa shi ne akan gaskiya. Wannan ce ta sa nake bibiyar ƙungiyoyi domin in fahimci waye mai gaskiya, waye kuma fanɗararre. Yanzu ina kan bincike akan littattafan Tijjaniya. Ina cikin karatu a littattafan Tijjaniya sai na ci karo da wata magana ko wasu ɗansu maganganu da suka sa ni a ruɗani. Na ruɗe matuƙa, ina buƙatar 'yan Tijjaniya su bani amsarsu. Magana ta farko da na gani shine wani salati da Shehu Ahmad Tijjani yake. Yana cewa Allahumma salli ala aini zatika zatiya al'aliyya. Ya Ubangiji, kai salati a haƙiƙanin zatinka maɗaukaki. Kai wa zatinka maɗaukaki salati. Sai na ruɗe nake cewa ta ya za a yi Allah ya wa kansa salati? Can kuma sai na gani a cikin hamish ɗin littafin, mai littafin Rimahu, babban malamin Tijjaniya magabaci a wajensu, ya riga ya bayyana fassarar wannan magana ta Ahmad Tijjani. Ya ce ya'ani anna Allah tajalla bi kamali dhatihi fil haqiqati al-muhammadiyya. Abinda Shehu yake nufi, Allah ya bayyana ne da cikakkiyar zatinsa, amma kuma a cikin surar Annabi Muhammad. Wannan magana ta ruɗa ni matuƙa, ta yaya aka yi Allah ya bayyana da surar Annabi Muhammad? Abin yana da ruɗani, ina buƙatar mabiya Tijjaniya su bani amsa. Ina cikin karatu dai a cikin littattafan Tijjaniya sai na ci karo da wata magana da Shehu Ibrahim Inyass yake cewa wal mushahidu fi hadha al maqam idza talaba Allah la yajidu illa rasulallah. Haƙiƙanin wato wanda yake ganin Allah ya kai matsayin gani mushahada ya har ya ga zatin Allah, duk lokacin da ya nemi Allah ba wanda zai riska, ba wanda zai samu sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wancan magana ta farko, in ka ce a ina na gani, na gani a cikin Jawahirul Ma'ani wanda a hamish ɗinsa akwai Rima, bugun Maktabatu Sha'biyya, babi na 5, fasali na 5, juz'i na 2, shafi na 272. Ita kuma wannan magana ta biyu tana nan a cikin Asirul Akbar, shafi na 16. Waɗannan maganganu suna buƙatar amsa, mabiya Tijjaniya su warware ne. Duk da yake na ga a wani gurin Shehu Ibrahim Niyas ya fassara maganar a fili, yana cewa fa hasilu ma yajiduhu al-mushahid anna Allah laysa siwa Muhammad. Gaba ɗaya a taƙaice a dunkule, abinda wanda ya ga Allah zai samu, wanda ya kai matsayin ganin Allah, abinda zai riska zai samu shi ne anna Allah laysa siwa Muhammad, ba kowa bane Allah face Annabi Muhammad, ba kowa bane Allah face Annabi Muhammad, wato shi ne Allah. Yana nan cikin Asirul Akbar, shafi na 33. Wannan magana ta ruɗa matuƙa, ina buƙatar amsa daga gare ku ya kuma biya wannan tsarkakakkiyar ƙungiya. Haka kuma ma na ƙara cin karo da wata magana a cikin littafin Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shafi na 68, cewa kuma ma shi kuma Shehu Ahmad Tijjani shine ma Annabi Muhammad. Ibrahim Inyass a wani baiti yana cewa fada Shehu Sifful Mustafa ainu Mustafa wa warithu mahin min qablu kana mahiya. Wannan babban shehu Ahmad, wato Shehu Ahmad Tijjani, shine jikan Annabi Muhammad, kuma shine hakikanin Annabi Muhammad, shine magajin Annabi Muhammad, kuma dama can shine Annabi Muhammad. Cewarsa wa warithu mahin kana qablu, kana min qablu, ko kuma kana min qablu mahiyan, wato shine magajin Annabi Muhammad, kuma amma dama can shi din shine mahin, wato shine Annabi Muhammad. Domin mahi, almahi ɗaya ne daga sunayen manzon Allah, shine muke cewa mahi da Hausa, ma'anarsa shine wanda Allah ya shafa kafirci da shi. Wannan magana kamar da na faɗa tana cikin sharhin Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shafi na 68. Can an ce Annabi Muhammad shine Allah, nan kuma Ibrahim Inyass yana da'awar cewa Shehu Ahmad Tijjani shine Allah, a shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganganu babu shakka suna da rudani a wajena da dukkan musulmi, sawa'un ɗan Izala ne ko ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya. Ba wani mai imani da wannan maganar da ba za ta sa shi a cikin rudani ba. Tabbas ban ce ƙarya ne abin da aka faɗi ba, ina buƙatar mabiya ƙungiyar su ware mun magana su mun sharhinta domin in tabbatar da ƙaryar ne ko gaskiya. Babu shakka abin da aƙidar musulunci ta nuna mun, Allah ƙwaya ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, kuma Annabi Muhammadu bawa ne abin halitta ne, Shehu Ahmadu Tijjani bawa ne abin halitta ne.
Cakuɗa waɗannan maganganu a ce Allah shine Annabi Muhammad, Annabi Muhammad shine Shehu Ahmad Tijjani shine Allah. Ina buƙatar mabiya Tijjaniya su warware mu wannan ruɗani, me suke nufi da wannan magana? Tambayoyin su ne: shin waɗannan maganganu da aka faɗi ƙarya aka yi, ko kuwa littattafan da na faɗa ba na Tijjaniya ba ne? Ina buƙatar wannan amsa. Amsa tambaya ta biyu, shin waɗannan maganganu wani abu suke nufi ne ban gane ba? Idan ban gane ba, a fahimtar da ni. Faɗakarwa, wannan ba cin mutunci ba ne, tambaya ce kawai a matsayina na mai neman gaskiya, ku fahimtar da ni. Ina nan zan yi zo kan yan Tijjaniya, haka su bayan Izala ban ba su a baya ba, zan shigo cikin aƙidunsu in masu tambayoyi. Allah Ubangiji ya gane da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon banta, ya gane da mu ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon banta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.